Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Dariya dai ta ci gaba da yi tare da faɗin, "A'a Sa'ida, ba na son sharri. A ina na haifi ɗan shekara 20? Walid ɗana na farko duka-duka shekararsa nawa? Shekararsa 9 duka a duniya. Safna kuma shekarar ta 7." Na ce da ita, "To kin gani, ai tunda kika haifi ɗan shekara 9 ai kin zama uwa. Me zai baki sha'awa a wajen auren ɗan shekara 20?" To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Baki Hauwa ta taɓe sannan ta ce da ni, "Ki tsaya dai na fito miki a mutum, Sa'ida. Ni Hauwa ina da tsantsar matuƙar sha'awa. Wannan dalili ne ya janyo mutuwar aurena, domin baban Suwali ba shi da mai da hankali a wannan ɓangaren, ya fi mai da hankali a ɓangaren neman kuɗinsa. Sa'ida, na sha matuƙar tsantsar wahala a hannunsa, domin idan da zan baki labari, Walid da kike kallo da Safuna tsantsar rabo ne ya sa aka haife su. Babansu sai shafe wata 3 ko wata 2 bai haɗa shimfiɗa da ni ba. Ba shi da aiki, kullum sai yawo a jirgi tamkar wani tsuntsu. Kullum yana wajen yawon neman kuɗinsa, ni kuma ya bar ni da wahala. Wannan dalili ne sanya na yanke shawarar yanke zama da shi, domin ni ba zan iya wannan wahalar tasa ba. Ni kwata-kwata ba zan iya da halinsa ba." Na jima ina mamakin maganarta, sannan na ce da ita, "To Hauwa, shi ƙaramin yaron da kike kula fici, kina sa ran za ki sami abin da kike so a wurinsa? Mazan fa kusan duk haka suke, tunda ba ƙwarya ba ne kuma ba tukunya ba, barantana ki ƙwanƙwasa. Ko ki ce yin hakan na iya sawa ki gane." Murmushi ta yi ta ce da ni, "Sa'ida, ana ganewa wallahi. Shi yasa na ce da ke ba zan yi aure ba sai na tantance, kullum kuma ina addu'a Allah ya bani daidai da ni." Na ce da ita, "Ta ina za ki gane jarumin namiji, Hauwa?" Murmushi ta yi kawai ta ci gaba da tuƙinta, ta rabu da ni cikin tunani. Ni ma irin ta ce, ni ma irin ta ce mai matuƙar tsantsarar sha'awa. Shi yasa ta bar ni cikin tunani, ina ta famar nazarin ta inda zan gane jarumin namiji. Ina da buƙatar samun namijin da zai iya ɗauke larurata. Alhaji Nura ne ya faɗo min a cikin tunanin da nake yi. Dogo ne mai matsakaicin jiki, ƙwayoyin idanunsa jajaye ne, ba kamar na Khalid ba da kullum suke da haske. Zuwa wani ɗan lokaci sai na numfasa tare da dubanta, na ce mata, "Hauwa, tun da kin ƙi gaya min, ai na gane." Ta ce, "Yauwa, ai dama so nake ki gane sai ki yi min bayani." Murmushi na yi na ce mata, "Kamar dai Alhaji na, ina nufin Alhaji Nura, ya cancanta da wannan sunan." Shiru ta yi tana nazarinsa, sannan ta ce min, "Eh ƙwarai, ya cancanta, domin siffofinsa sun nuna. Ƙwayoyin idanunsa shaida ne, domin idanunsa jajaye ne. Ina yi miki sha'awar ki auri Alhaji Nura, to amma ai matarsa ce matsala. Sa'ida, a rayuwata kwata-kwata ba na son kishiya. Ina mai tabbatar miki har ga Allah, a zuciyata na tsani kishiya wallahi." Wata na nauyar ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin, "Ni wallahi a aure na kishiya san ba ta gabana, bana ko sa ta a lissafi tunda ba ita zan aura ba. Har kullum fata na zaɓin Allah, idan Allah ya ƙaddara min Alhaji Nura ne mijina, na fatan ya kasance. Ko kaɗan ni babu ruwana da matarsa. Ta yaya zan sake wai don ina son mutum kishiya ta firgita ni?" "Haka ne Sa'ida, ina roƙon Allah ya zaɓa mana mafificin alkhairi." Na amsa mata da amin ya rabbi. Da wannan hirar ta sauke ni a bakin layinmu, ta juya kan motarta, hannu na ɗaga mata tare da faɗin, "Nagode ƙawata, sai Allah ya kai mu goben." Ta amsa min da amin ya rabbi, Allah ya nuna mana goben lafiya. Sai da ta bar gurin kafin nima na bar inda nake a tsaye. Tun kafin na ƙarasa ƙofar gidan na hango shi zaune a bakin ƙofar gida. Gabana ya wata matuƙar muguwar faɗuwa. Khalid ya zame min ƙarfen ƙafa wallahi. Kicin kicin ne da fuskata tun kafin na ƙarasa gurin. Kafin na ƙarasa sai na ga ya miƙe ya shiga gida. Ajiyar zuciya na yi na gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Na yi matuƙar jin daɗin hakan sosai don na tsani kallon da yake min. Ina shiga gidan na ji ya fisgo hannuna, kafin na yi aune na ji ya rukunkume ni ta baya. Numfashinsa na ji yana fita da sauri da sauri. Ya ɗora kansa akan kafaɗata sosai ya riƙe ƙuguna, gabana ya dinga faɗuwa.
Murya na rawa na ce, "Khalid, wani irin iskanci ne wannan? Za ka sake ni ko sai na yi maka rashin mutunci, ɗan iskan yaro marar mutunci?" Kafin na ƙarasa maganar da nake, na ji yayi cikin bayan ƙyauren ƙofar gidan da ni. A zabure na juyo, fuskokinmu suka haɗu guri guda. Hawaye na je na ƙoƙarin kuɓuce min. Wani irin fitinannen yaro ne wannan? Matsayin ya yi a ƙirjinsa, na ji yana kiran sunana. Cikin wani irin sauti yake maganar, "Anti Sa'ida, kina so na mutu ko? Ki taimakawa rayuwata kar ta salwance." Hawayen takaicin da nake ƙoƙarin dannewa ne suka kubce. Cikin kuka na ce masa, "Khalid, ka sake ni." "Mm, Anti Sa'ida, na ji daɗin rungume ki, ki bari na sami natsuwa, ina cikin matsanancin damuwa." Ya faɗa yana goga gefen fuskarsa a tawa. Shiru na yi, jikina gaba ɗaya ya mutu, koya na yi motsi da niyyar ƙwace jikina zai sake matse ni. Sai wani irin nishaɗi yake. "Khalid, ni kake wa wannan iskancin ko? Ni kake matsewa a soro saboda baka da mutunci?" Murya a shaƙe nake magana. "Anti Sa'ida, har abada babu tozarci a tsakanina da ke. Abin da kika yi min ɗazu ya ɓata min rai, ko abinci na kasa ci. Anti, me yasa za ki zaɓi wancan alhajin ki bar ni? Me na yi miki? Ko ni ba namiji ba ne?" Cikin sanyin murya yake maganar yana yawo da hannunsa a dukkanin ilahirin jikina. "Khalid, ka daina mafarkin abin da ba zai faru ba, ka san Allah don maitarka na fi ƙarfinka, sai dai ka haƙura ka je ka nemi daidai da kai." Fuskata ya ɗago yana kallo na gaba ɗaya idonsa na ga ya juya ya yi jawur. A take tsigar jikina ta tashi, fuskata na fusge da sauri, na ɗaga hannuna da niyyar kwaɗa masa mari, ya yi saurin riƙewa. Girgiza kansa yake cikin ƙunar rai. "Na fi ƙarfin ki mare ni, Anti Sa'ida, na amince ni maye ne, amma a kanki. Ba zan taɓa fita daga rayuwarki ba har sai na tabbatar da cewa kin zama mallakina, mu zuba ni da ke." Tsaki na ja na ture shi da faɗin, "Shashasha marar hankali kawai." Gabana ya tare cikin ɓacin ran da ban taɓa ganinsa da shi ba. Ya ce, "Kada ki ƙara kirana da shashasha, zan baki mamaki." "Me za ka yi?" Na faɗa ina watsa masa harara. Murza yatsun hannunsa ya ce, "Sai ranar da kika ƙara kirana da kalmar. A ranar ne za ki gane me zan yi." Tsaki na ja na raba ta gefensa na wuce zuwa cikin gida. Ajiyar zuciya ya sauke bayan shigewar tawa gidan. Ya shiga shafa ƙirjinsa yana limshe ido, har yanzu yana jin tudun nonuwanta a ƙirjinsa. Cikin mutuwar jiki ya fita daga gidan. "To shikenan, zan duba maganar ki, Uwale. Dama ni ma sai da na yi wannan tunanin, a ce yarinya kwata-kwata ba ta so a yi mata maganar aure bayan tana da manema, dole ne a nemi taimako." Uwale yana ƙoƙarin yin magana kenan na shiga ɗakin, sai ta washe baki tare da faɗin, "Babbar mace, hakima, kin dawo kenan, sannu, lallai kin ɗauko rana." Sama-sama na gaishe ta na cire hijabin da ke jikina na fita daga ɗakin. Na tsani alaƙar Gogo da Uwale ko kaɗan. Bayan fitar tawa, Uwale ta miƙe tare da faɗin, "To shikenan Gogo, sai kin zo, ina sauraron ki." Miƙewa Gogo ta yi domin yi mata rakiya tana faɗin, "Insha Allahu za ki ganni goban, zan zo mu je. Allah dai ya rufa asiri." Kallo na bisu da shi ina tunanin inda za su je. Gwaggo ta dawo gidan tana kallo na a fakaice, ta shiga ɗaki, ni kuwa ko a jikina. Miƙewa na yi na bi bayanta domin na kafa mata hujja akan irin iskancin da Khalid yake min. Ya Allah, ka yi mana katangar ƙarfe tsakaninmu da maƙiya. Ya Allah, maƙiya wanda na sani da wanda ban sani ba. Allah ka kare ni da shi. Ubangiji Allah, ka tsare gabanmu da bayanmu. Allah, dukkanin mai neman mu da sharri kowane iri ne, Allah ka mayar masa a kansa. Ya Allah, a gida da waje ka kare mu da mu da zuri'armu. Amin ya hayu ya mu. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara roƙon ma'abota wannan tasha tamu da su taimaka mana wajen sharing da kuma liking da yin comment. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke ɗorawa. Kuma muna ƙara sanar da ku, mun buɗe sabuwar tasha mai suna Farin Ciki Hausa Novel domin saka littattafan Nobel zalla. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.